Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ine kuwa fatan alkhairi. A ƴan uwa suna tambaya akan fassarar mafarkin jima'i a cikin bacci. To alhamdulillah, kamar yadda ƴan uwa suka sani, duk abin da muke yi ba wai muna yi ne da ka ba, muna yi ne a ƙarƙashin fassarar da magabata suka tabbatar suka faɗa, a ciki muke samun abin faɗa. Wato idan muka kalli mafarkin jima'i, akwai abubuwa guda huɗu da na lahasto a ƙarƙashin bahasin da na yi a kansa. Malamai suna cewa idan mutum yi mafarkin jima'i a cikin bacci, ishara ce ta cikar burinsa, ko kuma musamman ya zamana wato mutumin da ya yi wannan mafarkin ya yi wato inzali, ya fitar da mani. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuwa, idan mutum yi mafarkin yana yin jima'i ko kuma ya yi jima'i da ɗan uwansa namiji, ma'ana a cikin baccin sai ka yi mafarki ka kwanta da ɗan uwanka namiji, ko kuma kana kwanciya da ɗan uwanka namiji, to wannan ishara ce ta shi wanda aka kwanta da shi, wato zai samu wata kyauta ko kuma wani abin amfani ko wani alkhairi a gurinka kai da ka kwanta da shi a cikin bacci. Wannan abin da yake ishara a kansa kenan. Abu na uku kuwa, idan mutum yi mafarkin ya kwanta da matarsa, ya yi jima'i da ita kenan, ko kuma yana yin jima'i da ita a cikin bacci, a al'adance kuma yacce aka saba kenan, to wannan yana ishara ne akan cikar burin ita matar tasa a kansa, akan wani abu da ta riska na alkhairi ko wani abin amfani a gurin shi mijin nata kenan. Wannan shine abin da yake ba da labari. Yawwa, abu na huɗu daga cikin abubuwan da muka ce mun lahasto a ƙarƙashin wannan mafarki na jima'i shine wato idan mutum yi mafarkin yana yin jima'i da matarsa kuma ta dubura, wannan yana ishara ne akan bayyana ɓarnar ma'abocin wannan mafarkin, ko kuma ya zamana akwai wata mu'amala da zai shiga ko kuma ya shiga, wace a wannan mu'amalar kuma babu bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta. To alhamdulillah, kamar yadda yan uwa suka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program na fassarar mafarki. Kuma za ku iya tuntuɓar mu akan nambar waya 07066677916. Za ku iya tura mana fassarar mafarkin ku ta hanyar WhatsApp a ƙarƙashin wannan namba. Kuma kamar yadda yan uwa suka sani, akwai sabulu da muke haɗawa na warware sihirin jiki, dafa'i, jalabi, ibdali, a farin jinin kasuwa, farin jinin samari da 'yan mata, abin da ya shafi lalacewar harkokin kasuwa da matsalar aljanu a gangar jikin ɗa namiji ko kuma mace. Duka wannan muna amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam da wannan sabulu. Akwai sauran abubuwa da yawa da muke amfanarwa na abin da ya shafi magungunan gargajiya, sanyi, basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS da kuma maganin ƙarfin maza. Assalamu alaikum wa rahmatullah.